Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zama ya a kan kafet gefenta ya haɗe ƙafafuwa har ta idar da sallar zikir. Zikiri ta fara yi ba tare da ta juyo ta dube shi ba, sai da ta ɗan idar sannan ta juyo tana duban sa. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Kin yi baƙi suna falo." Miƙewa ta ba tare da ta ce komai ba ta wuce falo ɗin ta bar shi a wajen. Kada ta isa antinsu ta gani zaune, da murna ta ƙarasa haɗi da faɗawa jikin antinsu. Tana faɗin, "Ummansu shi ne sai yau za ki zo ganina?" Dariya antinsu take yi tana faɗin, "Ka ji mini ja'irar yarinya, wa ya faɗa miki ana zuwa gidan amare haka da wuri? Yanzu ma saboda zan koma ne." Tura baki Husna ta tana faɗin, "Oh, wato idan ba tafiya za ki yi ba da ba za ki zo ba kenan." Share zancen antinsu ta yi sannan ta ce, "Ɗiyata, kin yi kyau abinki." Murmushi kawai Husna ta yi, sannan ta miƙe tana faɗin, "Bari na kawo miki ruwa." Ba ta jira cewar ta ba ta shige kicin. Lemo da ruwa ta ɗiba ta kai mata, a nan suka zauna suka ci gaba da hira, a nan suka ƙara jajanta abin da ya faru da Mami. Husna ta ga ɓacin rai da takaici fal a fuskar antinsu. Da dukkan alamu komawar da Mami ta yi ba tare da ya neme ta ba ya ɓata mata rai sosai. Har kusan ƙarfe 3 kafin nan antinsu ta fara shirin tafiya. Miƙewa Husna ta yi ta koma ciki. A zaune ta same shi a ɗaki. Ya kunna ɗan ƙaramin plasma da yake manne jikin bangon ɗakin yana kallo. Tsayawa ta yi ɗan gefe da shi, cikin ƙasa da murya ta ce, "Brother, Umma Suhaila za ta tafi. Yau za ta koma Abuja." Ɗagowa yana duban ta sai kuma ya miƙe, "Mu je," ya faɗa yana nuna mata hanyar fita. Fara tafiya ta yi cikin nutsuwa kamar yadda ta saba. Bin bayanta kawai yake yi da kallo yadda jikinta yake motsawa kamar wadda take yi da gayya. Rintse idanuwansa ya haɗi da faɗin, "Masha Allah," a can ƙasan maƙoshinsa. Har falo suka isa yana bin ta a baya, ƙara gaisawa suka yi da antinsu. Da ke tun shigowarta sun gaisa, shi ne ma ya buɗe mata ƙofa, amma sai dai bai gane ta ba. Nasiha ta yi musu sosai, ba ta nuna son kai ba, kowanne a cikinsu ta yi wa nasiha, yayin da cikin nasihar ta fi nuna musu yin haƙuri da kuma mahimmancin haƙuri. Bayan ta gama ta sanya musu albarka, sannan ta ce ta san yanzu duk yadda aka yi direba ɗinta zai ɗauke ta. Ya zo, don haka za ta kira Al'amin ya zo ya ɗauke ta. Abdul ne ya ce ta bari zai kai ta, ta jira shi ya shiga ɗaki yana zuwa. Kayan jikinsa ya canza daga ƙananu zuwa yadi jamfa. Bisa ɗakin Husna ta ita duk tunaninta ta ɗauka zai ce ta shirya su tafi. Amma sai ta ga ya share ya ƙi faɗin komai. Ba ta so ta tambaye shi, don haka kawai sai ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fita. Shi ma bai daɗe ba ya biyo bayanta har waje. Husna ta raka su a parking lot, ya ɗauki mota ɗaya wadda dama motoci biyu ne kawai a wajen. Ya fito da ita antinsu ta shiga, Husna har suka fice a gidan kafin nan ta koma ciki. Sai take jin babu daɗi. Bayan ya kai ta sai da ya shiga ya gaida anti da yaya, ai kuwa ya sha addu'a da sanya albarka a wajensu. Dukkansu nasiha suka yi ta yi mishi da ƙarin jaddada zaman haƙuri. Bayan ya yi sallar la'asar ya shigo gidan. Sannu da dawowa Husna ta yi masa, sannan ta ɗauko masa ruwa mai sanyi don ga dukkan alamu yana buƙatar sa. Gabansa ta tsuguna tana zuba masa ruwan cikin kwaf. Bayan ta zuba ta ɗauko haɗi da miƙa masa, haɗawa ya da kwaf ɗin da hannunta gabaki ɗaya ya riƙe. Ya sanya ɗayan hannunsa ya riƙe kwaf ɗin ya ajiye shi a ƙasa. Ɗaga ta ya zuwa jikinsa ya zaunar da ita. A hankali ya kai hannunsa a kan cikinta yana shafawa. Ɗagowa yana duban fuskarta cikin caring voice ya ce, "Ya na ji cikin a shafe kamar ba ki ci abinci ba?" Gyaɗa kai ta ce, "I, ban ci ba, ina jiran ka ne." Kan hancinta ya kawo peck haɗi da faɗin, "Ya Rabbi, ashe an damu da ni haka. Ba za a iya cin abinci ba idan ba na nan?" Jijjiga kai tai sannan ta ce, "Ba haka ba ne ba, na ga kamar ka fita da ɓacin rai ne. Me kike nufi da ba haka ba ne? Ba ki damu da ni ɗin ba kenan?" Shiru tai ba ta ce komai ba, shi ne ya ci gaba da magana, "Ni kuma ban fita da ɓacin rai ba, kawai dai ban yi niyyar ci ba ne dama a lokacin." Cikin ranta ta ce, "Dama na san za a rina." Rigarta ya ɗaga ya ƙara sanya hannunsa a kan cikinta yana shafawa, wanda hakan ya tilasta mata ƙara ƙoƙarin ƙwace kanta. Cikin kunnenta ya fara faɗin, "Tashi mu je ki ci abinci saboda cikin ya faɗa da yawa." Girgiza kai ta ce, "Ni fa dama cikina baya ƙara girma, ko da na ci abinci ma haka yake zama." Murmushi haɗi da ɗage girarsa sannan ya ce, "Uhum. Kina son ya ƙara girman kenan?" "A'a," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa.
Sakinta ya yi ta miƙe, shi ma ya daɗe a haka kafin nan ya miƙe. Kusan ƙarfe 4:30 lokacin tana kicin, ga dukkan alamu tana son haɗa dinner ne. Shigowa kicin ɗin ya yi, ya ɗan daɗe yana kallon ta tana aikinta cikin nutsuwa. Ƙarasawa ya bata lura da mutum ba sai ji ta yi an yi hugging nata ta baya. A tsorace ta juya za ta sanya ihu, ya saurin sanya hannunsa ya rufe bakinta. Suna haɗa idanuwa sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Ba tare da ya buɗe mata bakin ba ya ce, "Matsoraciya kawai. Za ki tsaga min kunne da ihu. Me kike yi yanzu?" Ya tambaya duk da ya san cewa ga abin da take yi ɗin. Da idanuwa kawai take bin sa ba tare da ta samu damar yin magana ba. Ehem. Tambayar ki nake yi, kina ji kin yi shiru. Yatsanta ta sanya ta nuna masa hannunsa da ya rufe mata baki. Murmushi ya gani shi ne ya rufe mata baki kuma yana faɗin ta ƙi ba shi amsa. Hannunsa ya cire ya bar yatsansa guda ɗaya a kan lips nata, a hankali ya kai lips nasa a kan nata. Ya tsaya tana tsakiyar lips nasa. Murmushi ya sana ya ce, "Ina jiran ki," ya faɗa haɗi da juyawa. Kashe gas ɗin ta haɗi da ficewa ta bi bayansa. Innan ce zaune ta rasa me yake yi mata daɗi. Sama da 2 weeks amma babu wani sauƙi domin har yanzu ko motsi bai fara yi ba. Tana zaune ta zuba masa idanuwa tana jin kamar ta fashe da kuka. Sai take kallon kamar ba zai farka ba ne, likitan kawai yana yaudarar su ne. Domin iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa ganin mutumin da ya 2 weeks yana bacci ba tare da ya farka ba. Sai a kan mijinta wanda take tsananin so da ƙauna. Yau kusan 4 days kenan su Baffa ba su shigo ba. Duk wani abincinta ya ƙare sai kawai kuɗi da take da shi a hannunta, wanda ba ta san yadda za ta fita ta yi sayayyar kayan abinci ba. Ita ba ta ma wani jin yunwa saboda fargaba da ya cika mata cikin zuciyarta. Ban da wani irin fari da Yaya Umar ya yi sai rama. Ta tsorata da irin ramar da ya yi. Kusan ƙarfe 4 likita ya shigo. Ya ɗan dudduba shi, kallon ta ya miƙa mata wata 'yar takarda. Bayani ya fara mata kamar haka. Allura ce wadda za a yi masa haɗi da wasu 'yan abubuwan buƙata. Sannan ya faɗa mata akan allurar ta ƙare a nan asibitin, dole sai ta je wani pharmacy za ta samu. Sunan wajen ya faɗa mata sannan ya fice. Kuɗi kawai ta ɗauka ta fice zuwa titi ta tari mai adaidaita. Wajen ta faɗa wa mai adaidaita. Sun daɗe suna neman wajen amma ba su samu ba, har kusan magariba ba su samu wajen ba. Mai adaidaitar da ya gaji kawai sai ya ajiye ta. Ta tsaya a wajen har ta gaji ta rasa mai taimakonta, ga shi ita ba ta san ko'ina ba kuma ba za ta iya komawa asibitin da kanta ba. Tsayawa ta yi ta sha kuka abinta har ta gaji a wajen, babu wanda ya taimake ta. Da yake wajen ma ya kasance ba wajen hayaniyar mutane ba ne sosai. A zaune Husna ta samu Mami, zama ta yi ƙasa da ita tana so ta fara yi mata magana ta rasa ta yadda za ta fara. Cikin sanyin jiki Husna ta ce, "Ummi, dama ina son na yi magana da ke ne." Ummi ta tattaro duk wata nutsuwarta kafin ta ce, "Ina jin ki, Husna." Ummi, dama ina son ba ki shawara ne, ba wai don na isa ko kuma na san abin da ya dace ba, a'a, sai don neman gyara a tsakani. Murmushi Ummi ta yi. Murmushi Ummi ta yi daga nan ta ce, "A'a Husna, shawara kin isa ki bani ita har ma kin wuce. Ai ni ban wuce aikata laifi ba ko da kada ki damu. Ko faɗan ne kada ki damu, ki faɗa min kai tsaye. Insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin na gyara." Murmusawa Husna ta yi. Haƙiƙa ta ji daɗin maganar Ummi domin Ummi ba ta kasance cikin mata masu nuna na ƙasansu ba zai ba su shawara ba. Dama Ummi, game da yadda na ga mu'amalar ku da Abba ne. Haƙiƙa an yi miki rashin kyautawa a baya. Amma ya kamata ki yafe ki maida komai ya wuce, ki ƙara ba shi dama a karo na babu adadi. Ummi, idan kika yi hakan za ki kasance cikin mar'atu saliha, wato mace ta gari. Ummi, mu fa yaranku ne, idan hakan za ta faru tsakaninku, mu kuma yaya kuke tunani idan wani abin ya shiga tsakaninmu, yaya za mu yi? Na san matsayinki na mahaifiyarmu ba za ki taɓa son ki ga wani abu makamancin hakan ya faru ba. Ummi, don Allah ki yi haƙuri komai ya wuce. Lokacin ya wuce da irin haka za ta dinga faruwa a tsakaninku. Tun da Husna ta fara magana Ummi take murmushi, haƙiƙa ta ga hankali, ƙwazo da kuma sanin ya kamata a wajen Husna. Tabbas ta yi kyakkyawan tunani. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba, zan yi ƙoƙarin wajen ganin na daure na nuna komai ya wuce. Miƙewa Husna ta tana faɗin, "Na gode Ummi, bari na shiga wajen baby sister."
Bata jira cewarta ba ta fice. Abba yana zaune cikin ɗakinsa, bayan ya shiga wani iri yake ji cikin ransa. Ya rasa yadda zai yi Ummi ta fahimce shi. Kusan 5 minutes ya zauna amma ko takalmin ƙafarsa ya kasa cirewa. Miƙewa ya yi ya fice domin zuwa ɗakin Ummi. Irin yadda take masa baya jin daɗin hakan, duk da babu yadda ya iya, komai ta yi masa shi ne ya jawo wa kansa. Tsayawa ya bakin ƙofar ɗakin ya kasa shiga. Magana da ya ji Husna tana yi ya tsaya masa a rai. Yarinya ce ƙarama amma ta fi sa hangen nesa, ita ce take gano musu abin da zai je ya zo. A lokaci guda ya ji yarinyar ta ƙara ƙima a idanuwansa. Juyawa ya yi ya koma ba tare da ya ƙarasa jin ƙarshen zancen ba. Wajen baby sister ta wuce, fitowa suka yi suka shiga kicin. Husna ita da kanta ta shirya wa Abdul dinner. Kafin Ummi ta fito sun gama komai. Sallar magariba ne da aka kira ta fito da Abdul daga ɗakinsa. Masallaci ya fice, ba shi ya dawo gidan ba sai da ya yi isha'i. Yana dawowa ya fara aika mata da kallo a kan ta tashi su tafi. Ganin ta ƙi kulawa ya sanya ya miƙe yana kallon Ummi ya ce, "Ummi, za mu tafi, dare yana yi." Murmushi Ummi ta yi, dama ta ga take-takensa. Miƙewa ta ce, "To jira ni, Husna zo nan." Ita ma Husna miƙewa ta ta bi ta. Bedside drawer ta buɗe ta ɗauko wani ɗan turare ɗan ƙarami a drawer. Miƙawa Husna ta tana faɗin, "Kin ga wannan turare ne na aika aka kawo miki." Sannan ta ɗauko wata ‘yar ƙaramar jaka mai kyau ta miƙa mata tana faɗin, "Akwai yadda za ki yi amfani da su a ciki. Idan kin buɗe za ki gani." Karɓa Husna ta tana yi mata godiya, falo ta koma ta sanya a cikin jakarta. Ummi ce ta biyo bayanta tana faɗin, "Husna, ki ɗauki kular ki ɗibar muku abinci saboda yanzu na san dare ya yi ba za ki ɗaura wani abun ba." Dining ta wuce ta ɗauki food flask guda biyu ta fito da su. Harara Ummi ta watsa wa baby sister tana faɗin, "Kina ganin ta da kaya ba za ki karɓa ba." Turo baki baby sister ta tana faɗin, "Ummi, na fa girme ta. A baya kenan. A baya kenan baby sister, a yanzu ita ce gaba da ke." Nokewa baby sister ta yi ta ƙi karɓar food flask ɗin, ɓata rai Ummi ta ce, "Husna, miƙa wa Abdul shi ya riƙe." Sakin baki Husna ta ce, "A'a Ummi, ki bar shi zan riƙe." Yadda Ummi ta haɗiye rai babu dariya ya sanya Husna miƙa masa ba don ta so ba. Sanya hannunsa ya yi zai karɓa, baby sister ta yi saurin riƙewa tana turo baki. Murmushi Ummi ta saki tana faɗin, "Kin gani? Kin ga mahimmancinta. Idan ta sanya ki abu kika ƙi, yayanki zai yi. Yanzu darajarsu ɗaya a wajenki." Shi dai Abdul bai ce komai ba ya fice. Ita kuma baby sister ta aika wa Husna harara. Husna wacce take dariya ciki-ciki ƙasa-ƙasa kamar raɗa ta ce, "Kin yi wa brother. Ummi, kin ganta ko?" Baby sister ta faɗa. "Baby sister, ba na son rashin kunya fa." Ummi ta faɗa tana kamo hannun Husna. Har bakin ƙofa ta raka ta tana yi mata nasiha. Juyawa Ummi ta ita kuma baby sister ta wuce cikin motarsu. Bin bayan sa Husna ta suka yi wa Hajiya sallama, daga nan suka shiga ɗakin Umman Asiya, nan ma suka yi mata sallama. Wajen Alhaji suka je suka gaisa, ya ɗan yi musu nasiha. Miƙewa Husna ta yi ta fice ta bar Abdul a wajen. Wajen motarsu ta nufa, a wajen ta ga baby sister, tsayuwa suka yi ba su lura da fitowarsa ba. Har ya kusan ƙarasowa wajensu. Kallon baby sister ta ce, "Baby shish, yaushe za ki shigo? Wallahi zaman shirin babu daɗi. Gida ba wani nisa ba, I thought kullum za ki rinƙa zuwa kina taya ni zama." Harara baby sister ta yi mata tana faɗin, "Ba zan zo ɗin ba. Ga brother yana taya ki zama." Hmm, ni kuma babu wani zancen brother. Ni ba babu wani zancen brother, idan za ki zo ki zo. Girgiza kai baby sister ta sannan ta ce, "No, ba zan zo ba sai kin haihu." "Haihuwa?" Husna ta maimaita. "Kin yi min ciki ne da za ki ce sai na haihu? Idan ban yi miki ba, ai brother ya yi miki, 'yar rainin hankali." Baby sister ta ba ta amsa. Daskarewa Abdul ya yi a wajen, cikin ransa yana faɗin, ashe duk kanwar ja ce. Husna ta ja tsaki sannan ta ce, "Ke kuma kika sani, idan kin ga dama kar ma ki zo, ki bari sai na yi haihuwa biyu. Abu mai sauƙi." Baby sister ta faɗi. "Yanzu ma saura 8 months da wasu 'yan days ya rage ki na farko. Zan iya bari a na biyu ɗin ai." Husna za ta ba ta amsa ta ga tahowar brother, shiru ta yi kamar ba ta ji baby sister ba. Ta yi fuskar muminai. Ƙarasowa ya buɗe motar, baby sister ta sanya food flask ɗin a ciki. Buɗe side nasa ya shiga, Husna ma ta buɗe, sannan ta juyo ta dubi baby sister. Ta ce, "To maza a yi a fito da miji mu yi miki aure. Mun gaji da ganin ki a gida. Dama kuma Ummi ta ce min yanzu kin dawo zaman ɗaki. Idan ka ji zaman ɗaki kuma to da dalili." Harara baby sister ta watsa mata, "Kin yi wa wanda yake zaune cikin mota.
Husna ta faɗa. Baby sister bata kula ta ba, sai ma juyawa da ta yi tana faɗin, "Brother, sai da safe." Matar Salihi, sai da safe. Hmm kawai Abdul ya faɗi. Ita ma Husna ta shiga ta rufe ƙofar. A hankali yake driving, babu wanda ya ce wa wani komai. Ba gida ya nufa ba, yawonsa ya nufa daban. Haske ya ishi titunan sosai, yayin da ake ganin duk wani abin da yake titin ko kuma gefensa. Kamar wadda aka ce ta waiga, idanuwanta ya kai kan wata 'yar matashiya da take gefen titi tana zaune, ga dukkan alamu kuka take yi. Wani irin tausayinta ne ya shige ta, alamu ya nuna cewa tana neman taimako, kuma yanayinta ya nuna ba a cikin garin take ba. Juyawa ta ta dube shi yadda yake driving hankali a kwance. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Brother, ka ga wata can tana zaune tana kuka. Ina ga kamar tana buƙatar taimako ne." Shiru ya kamar bai ji ta ba, sai da ta sake maimaitawa a karo na biyu. Juyowa ya dube ta, sai kuma ya maida kansa a kan titi ya ci gaba da driving ɗinsa. Ganin hakan ya sanya ta yi shiru, ba ta sake ce masa komai ba. Juyawa ta ta dube shi yadda yake driving hankali kwance. Har ya ɗan yi nisa sai kuma ya ja motar ya tsaya, juyawa ya kalle ta. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ina kika taɓa kallon an ga mutum haka da dare sannan kuma an tsaya? Babu wani yarda a wannan lokacin." Gyaɗa kai tai sannan ta ce, "Haka ne brother, amma wannan Allah ta bani tausayi kamar kuma ba 'yar garin ba. Kada mu tafi mu bar ta wani abin ya faru da ita, Allah ya ga zuciyarmu, ba zai ba ta wani damar cutar mu ba." Gyaɗa kai ya yi na gamsuwa da maganar da sannan a hankali ya ja motar zuwa baya daidai inda take tsaye. Da sauri Husna ta kama handle ɗin ƙofar za ta fita, ya saurin riƙo hannunta, "Ina za ki je? Ba na son saurin gaggawa fa. Zauna a ciki, zan je na duba." Sakin hannunta ya yi ya kama handle ɗin door ɗin zai buɗe, ta yi saurin riƙo hannunsa ita ma. Kallonta ya kalli hannunta wanda yake riƙe da nasa. "Me ya faru?" Ya tambaya yana kallon fuskarta, wacce tsoro ta cika fuskar. "Idan ka fita kai kaɗai, wani abin ya same ka fa?" Ta faɗa muryarta da alamun tsoro. "Babu abin da zai faru." Ya faɗa yana ƙoƙarin sanya ƙafa waje. Ƙin sakin hannun ta tana faɗin, "A'a, sai dai mu tafi tare. Ki zauna a ciki." Ya faɗa haɗi da sanya hannu ya cire hannunta da yake kan nasa ya fice. Ko da ya fita hankalinta yana kansa har ya ƙarasa wajen. Tsayawa ya dube ta, kallon tsaf ya mata, ya gane karantar yanayinta da ke ciki. "Sannu dai," ya faɗa cikin muryarsa mai sanyi. Da sauri ta ɗago ta dube shi. Ganinsa cikin kamala ya sanya ta sauke ajiyar zuciya. "Me yake tafe da ke da dare haka kika zauna a nan kina kuka?" Ya tambaya yana mai ƙare mata kallo. Kasa ba shi amsa ta yi, gabaki ɗaya tsoronsa ya rufe ta. Ya ɗan daɗe yana yi mata magana amma ta ƙi kulawa, kuka kawai take yi. Ganin haka ya sanya ya juya domin ɗauko Husna. Ta ga ‘yar uwarta mace ko za ta kula ta. Ita kuwa Husna a nata wajen ta tsira musu idanuwa ne. Ganin yadda yake yi wa matashiyar magana sai ta ji gabaki ɗaya ranta yana suya. Gabaki ɗaya sai ta ji ta yi da na sanin cewa ya tsaya. Zagayawa daidai wajenta ya buɗe yana kallon Husna ya ce, "Fito mu je, ta ƙi magana. Kuma ina ga kamar tana buƙatar taimako." Sanya ƙafafu tai ta fito har wajenta suka ƙarasa. Husna tana kallon ta sai ta rasa dalilin tsintar kanta da mugun faɗuwar gaba. Yayin da ita ma Innan a nata wajen hakan ne ta faru. Ganin Husna ya haifar mata da faɗuwar gaba sosai, wadda ta rasa dalilinsa. Da ƙyar Husna ta iya daurewa ta ce mata, "Me yasa kika tsaya a nan kina kuka da dare haka?" Kwarjinin da Husna ta yi mata ya sanya ta kasa yi mata shiru, ta buɗe baki ta ce, "Na fito siya wa mijina magani ne, yana asibiti bai da lafiya. Shi ne na rasa wajen kuma na rasa hanyar asibitin." Duk cikin kuka take wannan magana. Cikin tausayawa Husna ta ce, "Na ga takardar maganin?" Da sauri ta miƙa mata. Karantawa Husna ta sannan ta ce, "Ai allura ce ma. Ina ne asibitin yanzu a siya allurar sai mu mai da ke." Ba ta san sunan asibitin ba, don haka sai ta fara yi mata kwatance kamannin asibitin. Husna ta gane asibitin, don haka ta juyo ta faɗa wa Brother. "Ta tashi mu tafi," Brother ya faɗa yana juyawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.